Yau a cikin shirin namu na Akushi da Rufi, girke-girken da za mu kawo muku su ne coconut cincin, egg balls da kuma zoɓo. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi coconut cincin su ne flour, coconut milk, butter, coconut flavor, sukari, ƙwai da kuma baking powder. Shi kuma egg balls, abubuwan da ake buƙata su ne flour, dafaffen ƙwai, niƙaƙƙen nama, narkakken butter, sinadarin ɗanɗano, baking powder, gishiri da kuma ɗanyen ƙwai. Sai kuma zoɓo, ana buƙatar zoɓo, citta, kanumfari, cucumber da kuma sukari. Waɗannan kuma su ne abubuwan da za mu yi amfani da su gurin yin waɗannan girke-girke. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin a wannan lokaci. Kuma a tare da ni akwai baƙuwar mu ta yau ta musamman, wato Zainab Abu Sufyan, wadda aka fi sani da Ziz Cakes. Malama Zainab, sai a wa masu kallon mu sallama.
Jama'a, assalamu alaikum.
To alaikum assalam wa rahmatullah. To masu kallon mu, kamar yadda muka faɗa, za mu yi zoɓo, za mu yi coconut cincin, kuma za mu yi egg rolls. Kuma yanzu abin da za mu fara shine wannan egg rolls ɗin, ga kuma abubuwan da duk za mu yi amfani da su. To yanzu Ziz Cakes, da me za mu fara yi a cikin haɗin shi wannan egg rolls ɗin?
Zan fara, zan haɗa fulawa ɗin da dough ɗin yanda za a yi amfani da shi. Ke kuma sai ki taimaka min da soya shi mince meat ɗin.
Wow, an zo gurin nama, dama kin san nan na fi kauri. To yanzu shi mince meat ɗin nan ya zan yi na soya shi, saboda kin ga in yayi daɗi ni da ke ne, amma in bai daɗi ba ke kaɗai ce.
Ne ce. Au ko?
Mm.
To shi kenan, za ki soya min shi da mai kaɗan. Za ki saka tarugu da albasan nan, ki saka sinadari mai ƙara ɗanɗano da ɗan gishiri kaɗan da garin tafarnuwan nan.
Ƙara girki ɗanɗano, To ni bari na yi haka, ke kin ga sai ki matsa kusa da wannan.
Ok, to shi kenan.
To yanzu kamar shi wannan na kofi nawa za mu yi kenan?
Na kofi biyu za mu yi tunda ƙwanmu ba shi da yawa.
Eh.
Eh, na kofi biyu ma zai isa. Ɗan teaspoon zan saka gishiri kaɗan a ciki. Yawwa, za mu saka baking powder. Ita ma rabin ƙaramin cokali.
Rabin teaspoon kenan, abin da a turanci ake cewa half teaspoon.
Eh, rabin Zan ɗan fara haɗa su. Yawwa, daga nan. Yawwa, zan saka butter.
Wato wannan abin nan ɗin kenan. Idan aka saka kenan fulawan, gishiri da baking powder, in aka ɗan fara juya su, eh.
Eh, eh, a ɗan haɗa su sai a saka butter ɗin. Zan ɗan ƙara ƙarfin shi su haɗu. Masu kallon mu, sai an kiyaye da fasa ƙwai straight a cikin abu. Saboda wani lokacin ma shawarar da zan ba mutum shine ya dinga abun nan samun kwano ya fasa shi. Eh, saboda ɓawon ƙwai eggshell zai iya abun nan ba.
Daban, saboda kin san ana samun matsalar wani tabbas ya shiga ciki.
Eh, yauwa, sai ruwa. Shi za mu dinga saka shi kaɗan kaɗan ne. So zan yi amfani da wannan. Saboda ita fulawa ba a zuba mata ruwa lokaci ɗaya saboda ba ta rena ruwa.
Haka ne.
Eh, so za mu dinga yi kaɗan kaɗan. Ina ganin yanda yanayin ƙarfin shi yake.
Kenan ko da mutum ba shi da standing mixer irin wannan, zai iya amfani da hand mixer kenan duka.
Eh, tana da wannan hook ɗin ai.
Eh.
Eh, tana da shi. Sai ya kasance mutum ya saka ta a jikin abinta ɗin nan wanda take zuwa, ba zai cire shi da ya yi amfani da hannu ba.
Eh.
Kafin ki gama soya nama, za mu bar shi ya ɗan huta ne for like idan haka ba sanyi sosai, za ka bar shi kamar 5 minutes ma ya isa.
Mm. Mm. Eh.
Amma idan akwai sanyi sai ka bar shi kamar 10 minutes.
Za mu yi shi mara kauri ne, amma idan mutane suna so za su iya yin mai kaurin, ya danganta da yanda za ka faɗaɗa fulawanka.
Su yi mai kauri, eh. Haka ne.
Eh, wasu suna son cin fulawa ɗin sosai, wasu kuma sun fi son shi irin flaky haka.
Eh. A'a, ni tunda za a saka nama to ina tunanin gwanda dai a ce mai ɗan
Ko dai a yi shi moderate.
yawa, shi ba mai kauri ba kuma shi ba mai fala-fala ba.
Shi ba, eh, to za ki bani rolling pin.
Soyawa kenan za mu yi.
Eh, soya shi za a yi.
A to ina tunanin bari in ɗora mana mai akan wuta.
Okay to.
Yanzu kin ga kenan zan ɗora mana mai.
Eh, zafi ba?
Mm. To yanzu an gama faɗaɗa shi kenan sai me za a yi?
Eh, za mu raba shi huɗu tunda ƙwanmu huɗu ne ko?
Eh.
Yauwa. Kar ki damu ya yi girma, za mu cire sauran ragowar ne wanda ya kasance kamar wanda ba amfani da shi, za mu cire excess ɗin.
Mm. In yi raguwa kin ga sai ki bani kawai in ɗan soya shi ma haka.
Amfanin saka ruwan a edges ɗin saboda idan na zo linke shi za su yi sticking da junansu, ƙofa ba zai shiga ba yanda mai zai shiga gurin soya.
Aha. Eh. To yanzu kamar kenan ko ba ruwa ba za a iya saka kamar ɗanyen ƙwai ko kuma dai dole sai ruwa?
To ni dai kam ruwan nake saka, amma ɗanyen ƙwai ma nake ga zai yi ai sosai ma.
Ok, eh.
Eh, zai.
Ko kuma kar ƙwan ya zo yayi yawa.
A'a, ai, eh, ai idan shafawa kika yi kamar da brush ai ba zai yi yawa ba.
In aka saka wai irin ɗanyen ƙwai ɗin. Eh.
Yauwa, kin ga mun sa shi a center.
To yanzu kenan aka saka nama sai a sa ƙwai kenan?
Eh, za mu saka ƙwai a tsakiya. Kin ga?
Mm.
To zan ba a hankali ina ɗago shi.
Mm.
Kin ga ina kama shi? Dama na ce miki ragowar ba ta da matsala, za mu cire ta.
Mm.
Kuma kin ga amfanin ruwan da na shafa masa, gurin yana da danƙo sosai.
Ok, sai ka cire
Eh, to yanzu zan dinga ɗan yin haka da shi naman ya zagaye sama, ya bazu a ko'ina yanda zai kama ƙwan ba.
saman, eh. Bari to in ɗan saka wa mamma albasa kin ga yadda za mu gane in ya ma yi zafi.
Yauwa, za mu ajiye shi upside down yanda zai ƙara ɗan.
Yanzu man ya kai a ce a fara soya shi?
Eh, ki bar shi ɗan ƙara zafi yanda dan man ya kusa isa soyawa ma ba?
To yanzu kenan in muka gama abin nan to ai za ki iya fara soya ko kuma sai dai duka lokaci guda.
Okay. Eh to da ke zai ci nake ga duka ɗin ma ai.
Amma fa ni ina ganin fa kamar gurin ɗaure shi ɗin nan fa ba zan iya ba.
Ko?
Mm. Amma fa na ga kamar nan ban ɗago shi ba.
Duka sai ki kama, sai ki matse shi sosai.
Ok. Masu kallo gaskiya fa gashi. Sai in ɗan mishi haka.
A sai kin ƙara tafiya da shi ya ɗan, eh, ya ɗan kama kanshi ba?
Sama. Kamar haka fa yayi yanzu.
Eh, yayi.
Sai in matse shi. Ungo abinki. Ni dai ki bani tunda kin ga abin nan ɗin ne na fi miki. Gashi ma kuma na ga alamun eh.
Eh, ya ma yi ba?
To a hankali a hankali zan sa su kenan. A hakan a upside down ɗin.
Eh, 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 fara saka nan ɗin ba?
Bismillah. Wow.
Za a ƙara ko?
Kamar za su shiga ai duka ko?
Okay to. Okay. Ita ragowar bara na ajiye miki sai ki meat pie da ita.
Eh, amma sai ba a gaban masu kallon mu zan yi ba kar su ce na fiye kwaɗayi.
Ba.
To masu kallon mu da haka zan iya cewa idan ya soyu za mu ajiye shi a gefe, da haka kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo kuma za ku ga yadda shi kuma coconut cincin zai kasance. To masu kallon mu barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma shirin na Akushi da Rufi zai ci gaba. Inda yanzu kuma za mu yi coconut cincin. Amma kin sani wani abu ma ko?
Eh.
Kafin mu shiga cikin shirin ban ga kwakwa ba.
Eh, za mu yi amfani da coconut milk ne da coconut flavor.
Ok.
Saboda wani lokaci idan aka saka kwakwa kamar yanayin nan da ake ciki na damina ko zafi Baya lasting sosai.
Eh,
So yana saurin ɓaci. Amma kamar idan da sanyi ne ka saka lafiya ƙalau, ko idan ka san cewa za a cinye shi instant, za ka iya abin nan, za ka iya sakawa.
haka ne. Za ka iya yi a lokacin ka abin nan.
Eh. Amma yanzu wannan coconut milk ɗin ma tamu za ta wadatar da abin da ake nema.
Haka ne. Kuma masu kallon mu, kar ku manta cewa duk yawanci irin abincika ko girke-girke da muke yi abubuwa ne da suke da matuƙar amfani a jiki.
A jikin ba?
Kin ga ga fulawa, ga ƙwai, ga ita kanta kwakwa ɗin, ga butter ɗawa.
Za mu fara haɗa dry ingredients namu.
Wato waɗanda suke ba masu ba jiƙaƙƙun ba kenan.
Eh, sai wet su bi baya ba, masu kamar haka solid abubuwa, eh, eh, da baking powder ɗin ba.
Okay. Fulawa, okay, da su sugar ɗin nan kenan. Okay, to bari in baki guri.
Eh, okay to.
To shi yanzu wannan kamar na kofi nawa za mu yi?
Flour kofi 4 ne za mu yi.
Okay. Eh.
So da muka auna kofi 4 ne da kaɗan, za mu aje saboda needing wannan.
Eh. Eh.
So za mu juye, dama mun tankaɗe ta.
Haka ne.
Saboda masu kallo kar ku manta da tankaɗe fulawa shi ma. Wata fulawa ɗin za ta kasance ita ma half teaspoon ɗin dai za mu ɗan saka. Ko kuma bara mu saka teaspoon ɗin tunda 4 cup ne.
Mm.
Sugar wannan ya kasance kamar zaɓin mutum ne ko?
Mm.
So mu dai za mu saka kofi 1 ne.
Ok, idan mutum yana so ya ji zaƙin ya fito sosai zai iya zuba fiye da kofi ɗaya.
Eh, eh, wannan ya danganta da choice na mutum ba.
Mm.
Eh. Mu ma ɗin ba za mu cika shi duka ba.
Gaskiya.
Eh. Yanzu za mu ɗan haɗa su. Idan da hannu ne ma haka dai mutum zai yi.
Mm.
Eh. Za mu saka rabin kofi ce. So ita kuma wannan a rabin cup ta ɗan ɗora. So za mu rage, ba duka za mu juye ba, eh.
Mm. Na haka ba duka za mu juye ba kenan.
Saboda wani lokacin auna butter da cup ɗin za ki ga ta yi messing cup ɗin duk ta maƙale a jiki.
Eh.
So yawanci abin da nake yi, kin ga shi kamar kofin yanzu.
Eh.
An ce maka ka saka kamar kofi ɗaya, kin ga 250 ne milligram.
Mm. Mm.
So sai ki duba ita jikin abin nan ɗin nata. Ita kamar, eh, ledan.
A jikin ledan butter ɗin sai ki ga adadin shi.
Za ki ga wata tana zuwa ita da 250 grams.
Eh, akwai mai 500 ma duka.
Eh, akwai me so sai za ka iya danganta ta haka. Idan kuma kana da ɗan scale irin na auna abu na kicin ɗan ƙaramin kawai ya ma fi, eh.
Eh, sai kawai ka saka wannan ɗan ƙaramin nan, haka ne.
Saboda awo ma ya fi tafiya da wannan ɗin.
Mm.
Yanzu za mu haɗa butter ɗin nan. Ɗazu na yi magana ƙwai, amma yanzu bara mu bi doka. Sai mu fasa shi a cikin kwano ba, eh, saboda ɓawon zai iya faɗawa a ciki.
Tabbas a fara fasa shi a ciki tabbas.
Ga yanda nake ɗan huda shi.
Harshen sa a dustbin.
Okay.
So kin ga kenan yanzu hakan yana nufin idan misali na kofi 8 za a yi, za a saka ƙwai biyu, za a saka maybe sukari kofi 2, butter za a sa kofi 1, haka dai har abin nan.
Mm. Mm. Eh, eh. Eh, eh. Yanzu muna buƙatar teaspoon ko? Za mu auna.
Wanda za mu saka coconut flavor.
Eh, za mu, eh. Abin da ya sa zan saka teaspoon wannan flavor ɗin saboda yana da ƙarfi. Shi na coconut za ki ga za ki same shi yana da ƙarfi sosai.
To yanzu kin ga kamar wannan coconut milk ɗin kasancewa ta irin ta gwangwani ce.
Mm.
Idan mu yanzu mutum bai samu wannan ba zai iya sayan kwakwa sai ya markaɗa ta sai ya tace ruwan ya amfani da shi?
Eh, eh, amma idan ya tashi tace markaɗawan kada ya cika mata ruwa.
Eh. Eh.
Kin gane? Yanda za ta ɗan fita da kauri.
Saboda ana ɗan santa da kauri, kin ga kamar wannan gaskiya.
Eh, duk da dai cewa, eh, amma kuma idan handmade ne ba zai kai wannan kauri ba, amma ya kasance baka cika mishi ruwa gurin abin nan ba.
Kin ga ba tsilili ba ce ba. Eh, ba zai kai wannan kauri ba. Mm. Haka ne.
Eh.
To yanzu kenan sai ya fara murzawa ko kuma?
Eh, zan ƙara masa fulawa a ƙasa. Zan ƙara shafa ma hannuna mai saboda bana son ya kama min hannu.
Yanzu za mu yi amfani da wuƙa, amma idan kana da irin pastry wheel ake ce mishi ko mai irin abin yanka pizza nan, ya ma fi sauƙi.
Eh, pizza ɗin nan wasu sun fi sanin shi kika ce pizza cutter.
Eh, eh, pizza cutter.
Eh.
Idan kuma kana da irin cutter ɗin nan, irin mai heart ko mai circle.
Eh. Ok, na gane su masu irin shape ɗin nan. Kiga wata heart, wata circle, duk irin sai kawai ka sassaka.
Eh, duk za ki iya yi. Eh, eh. Amma yanzu za mu yi amfani da wuƙa ne tunda ita muke da shi. Yanzu za mu yi layi. Za ki ga yana ɗan sticking saboda mun zuba siga ne daidai ra'ayinmu.
Eh, na zuba.
Amma wasu idan sigan ba sa so da yawa za ki ga ba zai yi looking haka moisture nashi ba. So
Eh to ai ni a haka ma na ga kalan shi ya mun irin. Amma bari in tabbatar ma cewa wai shuga ɗin ya ji. Mm, tabbas.
amma da za mu samu wani abun saboda ba na son ɗaya kan ɗaya.
A rarraba su ko?
Eh.
Ai ina tunanin ma ni kamar man ya fara zafi. Bari mu ɗan zuba fulawa mu gani.
Ok, ko za ki saka ɗaya ki gani? Ok, da saura.
Mm, da ɗan saura. Kuma kin ga wannan ni gaskiya ne nake ganin sauƙin shi. Yanda muka faɗi egg rolls ɗin nan 'yan makaranta wannan kin ga za ka iya yin shi ma ka ajiye.
Mm. Ka samu guri mai murfi abu haka sai ka zuba kawai ba abin da zai yi.
Eh. Baƙi 'yan makaranta kai kanka haka wani lokacin kana ɗan jin kwaɗayi tabbas sai ka ɗauko abinka ka ci.
Eh, eh, ɗan craving ɗin na irin na yamma, eh, haka za ki iya ɗan. Bari mu ƙarasa wannan. Ok, to a bi a hankali. Na towel ɗin. Yau sai a ɗan rage wutan ko?
Kin ga gwanda da kika tuna mun.
Eh, saboda kafin lokacin wasu za ki ga sun soyu.
Sun soyu kuma irin wajen shi zai iya saurin soyuwa cikin shi bai soyu ba.
Mm. Eh, eh. Ko zan taya ki?
Abin da zan ce kenan. To masu kallon mu, idan har kuna biye da mu kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tasha Arewa 24 tare da ni Fatima Rabi Gwadabe da kuma Ziz Cakes. Kuma kun ga yadda muka faro girke-girken mu na yau, mun yi egg rolls, mun yi coconut chin chin, yanzu kuma abin da za mu yi shine zoɓo. Zi ga shi dai na ga ga zoɓon mu ko ga cittan mu, kanumfari, ga shuga, ga cucumber.
Ga kanumfari.
To yanzu shi wannan zoɓon ya za mu haɗa shi?
Mm. Za mu wanke shi saboda kin san yana ɗaukan, eh, za mu wanke shi sosai.
Mm. Datti haka. Eh.
Dan ni yanda ma nake wanke shi ina zuba mashi ruwan zafi sai na zubar.
Eh. Eh.
Yanda zai ma fi kashe komai.
Kashe komai, eh.
Eh, idan muka zuba shi a tukunya tare da kanumfarinmu da citta, za mu dafa shi.
Mm.
Idan ya dahu sai mu tace shi, sai mu saka shuga mu yanka.
To yanzu ina tunanin sai mu koma mu wanke shi sai mu ɗora. Masu kallon mu ku kasance tare da mu.
Eh. Ok to.
Ga tukunya kin ga kar ki ce dai na fiye abin nan. Ina tunanin a ciki za mu wanke shi ko?
Eh, sai a wanke a ciki ba?
Yanzu kin ga a wannan babbar tukunyar za mu dafa shi ba ai saboda kin ga yayi yawa.
Za mu dafa shi ba? Eh.
Su o'o suna gefe. Suna so su ma kin ga su ce a ba su. Saura cittan mu da kanumfari.
Eh, gashi.
Shi ma bari mu ɗan ɗauraye ta.
Tunda ita ma tana ɗaukan abu.
Ana samun ta da ɗan datti.
Eh, wata har ƙasa ma za ki ga akwai a jiki.
Kuma kin ga ba fa inda muka sa ba, kin ga gata aƙalla yanzu ta fita ta yi tas.
Eh, ta wanke ba? Eh, haka ne dama. To dole sai muna kiyayewa irin wannan ƙananu ƙananun abubuwan.
Tabbas.
Wani lokacin sai ki ga kayan abincin gashi lafiya ƙalau, sai ki ga kuma yara an samu rashin lafiya.
A tabbas, musamman kin ga wanda za a ce ana ma yara.
Eh, sai ka rasa menene causative agent ɗin abun. Sai ka zauna sai ka yi tunanin ƙila ma wani ɗan ƙaramin mistake naka ne ya kawo haka.
To masu kallon mu, da haka zan iya cewa sai ku biyo mu teburin ɗanɗane don mu ji yanda egg rolls ɗinmu, zoɓo da kuma coconut cincin ɗinmu za su kasance. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani fa an zo gurin teburin ɗanɗanawa yanzu haka. Bari na fara da shi cincin ɗin nan. Bismillah. Kin san me burge ni da cincin ɗin nan?
Sai kin faɗa.
Ina irin cincin ɗin da zaki ga in ka soya shi sai ki ga idan ya huce zaki ga yayi tauri.
Eh. Eh.
Amma wannan sai na ga cewa kin ga irin ba tauri, laushi gare shi.
Eh. Kuma ko ya kwana biyu uku a haka za a cinye shi saboda sigan da ya ji a ciki shi ya sanya bai abun nan ba.
Mm. Mm.
Da a ce sigan bai kai haka ba, kin ga fulawa ɗin ta ɗan fi yawa shine za ki ga yayi ƙarfi.
Yayi wannan ƙarfin da ba a so.
Eh, kuma mun saka masa kin ga butter ta wadata shi ma.
Haka ne. To yanzu kin ga an zo gurin nama ba?
Eh, saboda siga yana abun nan. Okay to, to.
Mm. Bismillah.
Da fatan shi ma ya gamsar.
Kafin na yi sharhi a kan shi, bari ki ga.
Eh. Okay to.
Masu kallon mu, gaskiya zan iya ce muku da cincin ɗin nan, da egg roll ɗin nan, da zoɓon nan. Ina tunanin yanzu kin ga zaki bar min wannan duka da wannan ɗin duka.
Ba matsala. Ba matsala.
Shi kuma zoɓon har da natan ma, dan yau ke ba zan baki ma a ce ki abin nan ba.
Ba damuwa. Ba damuwa.
To Malama Zainab, muna godiya sosai sosai da karɓar, ko in ce to ni kun ga na ma rikice daɗin abincin ne ko kuma ya ne, amma dai ki sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Akushi da Rufi. Ina muku godiya. Zainab Abu Sufyan ke magana. Na gode.
To masha Allah, masu kallon mu, a madadin ita baƙuwar tamu ta wannan lokaci wanda muka gabatar da coconut cincin, egg rolls da kuma zoɓo tare da ita, da ma kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, jagorar shirin Rakiya Usman da kuma Awal Abdullahi Aliyu Jigawa wanda ya ɗauka mana hoto tare da shi da Awal Kabir Indabawa, sai kuma Bilal Baffa Umar da ya ɗauka mana sauti. Ni Fatima Rabi Gwadabe da na gabatar nake cewa mu kasance tare da ku a shirin na gaba don ganin abin da za mu kawo muku da kuma wadda ko kuma wanda za mu yi shirin tare da ita ko tare da shi. Kuma kar ku manta, idan kuma kuna so ku shigo cikin wannan shiri za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na Instagram wato @arewa24channel ko kuma a shafinmu na Facebook wato facebook.com/arewa24. Sannan kuma idan kun gwada irin waɗannan abubuwa za ku iya turo mana dai a waɗannan kafafe na sada zumunta. Da haka nake cewa mu huta lafiya. Bisalam.